أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Da farko muna isar da godiya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muka yi wa Manzon Allah salati tare da alayensa salkaku wanda Alkur'ani ya salkaka su. Yau mun zo muku da magana akan zamantakewanmu na aure. Kamin haka dai muna maku dukanku sallama masu jinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na gaba na faɗi cewa mun zo muku sha'anin zamantakewanmu na aurenmu, ta yaya ya kamata a ce mun zauna gidan aure, aurayyanmu, ta yaya muke duban aure, wani irin amfani yake cikin aure, idan aure kuma ta yi kyau me ake samu, idan aure ba ta yi kyau me ake samu. Kai haka muka shigo muku, za mu tattauna wani abu kadan iya gwada-gwado abin da Allah ya fuwace muna. Da farko she mu duba tsakanin mace da namiji, me ke hada su har ya kai ga aure. Ba shakka abin da mu gani ne shi abin da ke hada su shine yadda kuma da soyayya. Saboda idan namiji ya neme mace domin ya aure ta, idan ba ta amince mai ba, ba ta yadda mai ba, ta yaya za a iya a kulla soyayya ko kuwa a gina kan soyayya? Ba shakka yadda ne kuma da amincewanta shi ka gan kamar soyayya kuma ya zama ya yi girma har ya kai ga a zo ana so a zauna har a tara zuriya. Alhamdulillah, muna gani kamar yadda Allah ya faɗi muna, Alkur'ani ke ce muna, bada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, a Suratul Rum aya 21 yana ce muna: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wanga aya ga me yake faɗi muna? Cewa daga cikinku ne aka halitta mace kuma da namiji. Ubangijin Allah ya sanya soyayya tsakaninku kuma da rahma. Muka shigo kan wanga ayan ga, she mu gan ya riga ya nuna muna komi da komi ga wanda ke tunani, wanda ke fahimta abin da Allah ke faɗiwa. Saboda nan mace, idan namiji ya aure ki, ba shakka kan soyayya ya aure ki. Da yake na zama mace, ina so magana na i base kan mata. Namiji ya zo ya neme ki, har kika yadda mai, kuka yi aure, kuka zo kuka zauna. Nan Allah na ce muna wai wato soyayya kuma da rahma. Na'am, mun ji, mun yarda da soyayya na sannan muka yi aure. Saboda muna son juna sannan muka yi aure, ko ba haka ba? To ta yaya za mu protect wannan rahman nan? Don rahman nan shine ni wuri na shine very important cikin aure. Saboda lokacin da rahman nan ya gudu cikin aure, to bala'i ne. Lokacin da za mu gan kamar mun shiga cikin hallaka sosai sosai. To yaya za mu protect wannan rahman nan? Shine na farko, mace ki kasance mai biyayya. Ki kasance wanda kike jiya mijinki, ko yaya mijinki yake, ko yaya yake, mai kuɗi ne o, talaka ne o, tun da kin aure shi, shine mai gida. Ta yaya za ki yi zama da shi?
Ki nuna mishi biyayya, ki bi shi, saboda farko ya kamata mu sani auren da muke ibada ne, ba son rai ba ne. Do kan soyayya muke aure, amma mu san kamar muna zuwa ne kan ibada. Ibada muke zuwa mu yi, muna ibada ne kuma domin me? Domin mu samu yardan Allah. Ko ba haka ba? Isa kan haka nike ce idan mace kika aure, dole ne ki yi ma mijinki biyayya, ku samu haɗin kai, ku samu yardan juna. Kuma biyayyan yana kan haifar da soyayyan nan ma yayi ƙarfi. Ya kun yarda da juna kuka, don saboda muna gan juna waje, mu neme cewa za mu yi aure, amma kowa da background shi. Ni background na daban, wanga kuma background. Yanzu da mu zo mu zauna mu duba ta wannan wurin ne ya kamata mu yi hankuri, saboda kowa ya zo da nashi hali. Ta yaya za mu fahimce juna, mu zauna, wannan rahaman da Allah ya faɗi cikin Alkur'anin nan ya tabbata cikin zamantakewar mu na aure? To inda matsala yake kenan. Idan mace baki biyayya ga mijinki, in ya ce miki kar ki je nan, ki ce ai na tun je na komo. In ya ce ka zauna nan, shi ai na tun zauna ma na ta wurin da ka nuna mini ba wurin dan zama ba. Wato kina mai waɗansu abubuwan da bai mai daɗi. To ba shakka ki saka man rahaman da Allah ya faɗi wannan, da sannu shi gan wannan rahaman nan yana ragewa. Saboda abin da yake faɗi miki ki yi nan ba ki mai. To da ba shakka abin da shi yake so ki kin ki mai nan, ta yaya shi ma zai ji daɗin ki? Dole ne da samu wani abin ga tangarda ko kuwa wani rikici cikin aure. To Allah bai son wannan, manzon Allah bai son wannan. Tunda mun ce kamar muna so mu zauna ne mu yi ibada, tunda mun san kamar aure ibada ne, ya kamata mu shiga kuma mu ma mu yi biyayya kamar yadda Allah ke faɗi muna, kamar yadda manzon Allah ya faɗi muna. Isa mace, so da yawa ni ina magana da kullum na ce, wani ce mace idan aure ya yi daɗi, idan aure ya kyau, mace ita ce wanda ta gyara wannan aure. To da so da yawa mu muke da taurin kunni wuri a cikin aurayyanmu sosai. Muna so mu yi abin da muka so lokacin da muke cikin gidajen iyayenmu, abubuwan da muke, muna son da mun shigo cikin gidan aure ma mu yi irin wannan no. To irin wanga hankali bai kamata muna shiga da shi gidan aure ba, saboda za mu shiga da shi gidan aure, gaskiya ba mu samun daciya, kuma mun zo muna gan rikici daban-daban daban-daban cikin gidan aure. Isa mu yi ta gyara aurayyarmu mu don kanmu. Yau zamani ya zo, abubuwa da yawa kan WhatsApp ga ana shiga cikin, akwai groups daban-daban. Wani abu nan da ke ba ki sani ba, kin ji akwai groups na ake mata zalla, ana ta ba juna advice sha'anin aure. Wani abu nan ba ki sani ba, ki ta jin ke ma kina koyo, saboda kowa da irin halin shi. Wannan na yanda ake ce miji ya hankuri bai sani ba. Wannan na yanda ake cewa abin da na yin ga dai ya hankuri ka yafe mini, ban kara yin, bai sani ba. Shi na kamar yayi dai yayi kenan, bai ba da hankuri. To irin hakan ga gaskiya ba zai kawo muna zaman lafiya cikin aurayyanmu ba. Mu duba mu gyara lamari ya iso, lamari ya kyau, yanda mu same shi yanda Allah ya faɗi, yanda manzon Allah kuma ya faɗi mana. Kamar yanda muke cikin magana, haka ma ne mace, idan da ki sami wannan rahman nan ya tabbata cikin aure kamar yadda muke fadiwa, shine na farko, kar ki wasa da wurin kwanciyar mijinki, ki kasancewa kina gyara inda yake kwana. Na faɗi haka, na san to manya sun san abin da nake nufi. Mu kasance muna gyara wurin nan, muna kula da wa'annan wurare. Abincin da mijinki zai ci, ki kasance kina kula da wannan abinci, yadda da ki serve shi, ki sa shi wani murna. Don ko maza ko mu muna riƙe da su, wato muna riƙe da zuciyarsu, faɗi haka nan. Saboda a yayin da kike kyautata ma mijinki, kike mai abin da yake so, ba shakka shi ma she yana kara wani dankon soyayya Yadda da waɗansu abubuwa cikin zuciyan shi. Ko da kin neme wani abu gare shi, ko da bai da shi, sai dai koma ne ya duba kai yanda mata na ke mini biyayya, take kula da lamarina, ya kamata ni ma ko ta yaya, ko ba kullum dan samu, amma da na samu wani abu kadan, ni ma in sa mata wani murna cikin zuciyanta. Wani duka ya fito ga yanda ki da ki zama da mijinki, ki gyara gidanki. Mun gane ko? Mu gyara dukkan lamarinmu insha Allah. Na san abin da na faɗin ga za ku fahimce abin da nake nufi. Kuma da ikon Allah wani lokaci mun kuma shigo da wani karatun nan a gaba da ikon Allah. Muna gode ma dukkan jama'an da ke jiyan mu. Allah ya kiyaye mu duka mu baki ɗaya. Matan aurayyan mu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Waɗanda ba su yi aure ba kuma Allah ya ba su maza, maza na gari insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.